Saboda daga cikin ƙalubale da yake fuskantar mu a wannan zamani shine abubuwa na rashin amana, aminci da fasikanci da suka yawaita, wanda ake da ƙarancin mata musulmi da ke iya tare ma 'yan uwansu mata mutunci da kima da addininsu. Lallai wannan ɓangaren an bar mu a baya da yawan gaske. Shi yasa daga cikin faɗin ma'anan da ya kamata mu sani na agaji, kamar yadda lokaci ya ban dama zan ɗan kawo su a gurguje, shine aikin agaji bai taƙaita kaɗai akan in an zo masallaci ki ce ku lalata sahu, ke zauna can, ke koma can, ke koma can. Alhamdulillah, wannan abu ne mai kyau, amma aikin agaji ya shiga dukkan rayuwarmu, dukkan rayuwarmu. Kai, aikin agaji ma yana farawa ne tun daga cikin gidajenmu. ‘Ya'yankin nan da za ki yi ma tarbiyya su zamto masu karatun addini, masu son addini, ki kimtsa ma ‘ya'yanki son Allah da manzansa, ki kimtsa ma ‘ya'yanki son sunna da taimakon sunna, ki koya ma ‘ya'yanki jarunta da kyauta da rashin tsoro. Shine aikin agaji na farko da ke kanmu a cikin gidajenmu. Yaronki ko sadaka za ki bashi, ki ce mai je ka kai, je ka ba wanci, ɗauka mu je, ɗauka da wani, ya gane ashe shi ɗin ba na kanshi ba ne kaɗai, shi mai amfani ne ga al'umma, kuma ya gane abin da ke ma kike so ya rayu a kansa. Da yawan yara sukan gano manufofin iyayensu ne bayan sun girma, kila ma iyayen ba sa rayuwa. Amma hatta sunan da kika sa ma ɗanki, wani in ya girma da kanshi zai gane dalilin sanya masa wannan sunan. To yana daga cikin aikin agaji tarbiyyar 'ya'yanmu a farko. Daga cikin tarbiyyar mu sa musu kyamatan duk wani abu na sabo. Na biyu, mu koya musu jarunta da gane su ba ci ma zaune ba ne. Kakke da ɗanki ya zama malalaci, yana daga cikin agajin da zaki ma al'umma. Ɗanki ya zamto jarumin ɗa, kamar yadda ku mata kanku kun sani, ba ki so a je gidan biki kullum yaron ki ne an make shi ya zo yana mamakin gawa ne ya duke ni. Kin fi so a ce ɗanki ne ya bigi wani, kina cewa da Allah a yi haƙuri, halin yara ne. Kin fi son wannan mai duka akan wanda ke zuwa yana miki kuka wani gafalalle da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Duk da dai bai da daɗi, wani ɗan da an aje sai a jina to ku kama 'ya'yanku fa, wance ta zo da ɗan nan nata mai kama da ɗan zaki. A to wannan Allah da kwamanda ne in ya girma. To ku sa ma yara irin wannan, kar ku bar yaran ku malalata. Daga cikin abin da za ku gina yara su amfane ku, su amfani al'umma, bayan kun dasa musu tauhidi a agajance, shine ku sa su su kiyaye sallah, kiyaye sallah, son sallah da tsayuwa da karatun Qur'ani. To in Allah da wannan yaron, ke kanki kafin ƙarfin ki ya kare zaki fara cin gajiyansa, sannan zaki sake shi ya shiga al'umma da kariyan Allah tare da shi.